السلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na takwas, kuma muna cikin suratul Anfal. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 41, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 42, inda Ubangiji ta ke cewa iz amtum bil udwati dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم، ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وإن الله لسميع عليم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce iz antum bil udwati dunya, ku tuna lokacin da kuke kan tudu wanda yake kusa da Madina. Wato wannan za a suranta mana yadda aka yi yaƙin Badar ko inda aka yi yaƙin Badar. Allah ta'ala ce iz antum bil udwati dunya, ku tuna lokacin da kuke kan tudu a duniya na kusa da Madina. Wahum bil udwati al quswa, su kuma suna kan tudu wanda yake na nesa, wato wanda yake nesa da Madina. Warrakabu asfala minkum, karabka wato jama'an Abu Sufyan wanda suka ɗebo kayan kasuwanci, su kuma suna ƙasa da ku. Wato ku kuna sama ta ɓangaren Madina, su kuma kafiran Makka suna sama ta ɓangaren Makka. Shi ko Abu Sufyan da shi da fatakansa, wato kayan kasuwanci da aka ɗebo, su kuma suna ƙasa da wato ku, suna tsakiya kenan, suna ta ƙasa. To wannan a haka ne aka fuskanci juna. Allah ta'ala ce walau tawa'attum, da kun yi alƙawari cewa za ku haɗu a wajen, laqtalaftum fil mi'ad, da kun saba alƙawari. Amma Allah ne ya kaddara za ku haɗu ku gwabza yaƙi a wannan wajen, wuri ne kusa da garin Badar. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah ya hukunta ku haɗu a wajen don ya kaddara wani al'amari wanda yake abun aiwatarwa, wato shine ba mu'mine nasara da kuma kaskantar da kafirai. Liyahlika man halaka an bayyana, saboda wanda zai kafurta ma ya kafurta akan hujja, cewa lallai yaƙin Badar ya tabbatar da musulmi su ne suke da gaskiya. To duk wanda zai halaka ya halaka wato akan hujja, shine wanda zai kafurta ya kafurta amma hujja ta tsaya a kansa. Wa Yahya man hayya an bayyana, wanda zai rayu shi ma ya rayu akan hujja, ma'ana wanda zai imani yayi imani ala basiratin, cewa hujja ta bayyana, musulmi su suke da gaskiya ba kafurai ba. Wa inna Allaha la sami'un alim, lalle Allah yana jin addu'o'in ku da kuke, alimin kuma ya san halin da kuke ciki. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da jama'arsa suna ɓangaren Madina akan wani tudu, su kuma kafurai suna can ɓangaren Makka akan wani tudu, amma dukkaninsu a Badar suke. Su kuma Abu Sufyan da shi da jama'arsa suna cikin gangara, wato suna gangara na wani wadi, da shi da fatakai wanda ya ɗauko wato ainihin na kasuwanci, wanda su ne asalin wanda muminai wato ainihin suka biyo. Wato yadda wurin yake, idan ka wuce garin Badar za ka ga wani tudu na yashi, shine al'udwatu duniya. To sai kuma wata gangara, wani rami.
To a can gaba kuma akwai wani tudu na yashi, shine al'udwatul quswa. Yanzu haka ina hango wurin, lokacin da muke karatu a Madina mun kai ziyara wannan wajen, malamin mu ya nuna mana yadda wurin yake gaba ɗaya. To saboda haka su suna ɓangaren Madina, wancan suna ɓangaren Makka, amma duk dai a Badar ɗin ne. Tudu ne na yashi, sai kuma gangara inda su Abu Sufyan suke. To shi Abu Sufyan dama yana dawa daga Sham ne, zai wuce ya tafi Makka da kayan kasuwancin mutanen Makka. Kuma manzo Allah sassama da shi da jama'arsa dama sun biyo wannan kasuwanci, wannan kayan kasuwancin ne domin wato ainihin su ƙwace, su rage asara na dukiyansu da aka ƙwace musu a Makka. To amma Abu Sufyan ya lallaba ya bar wannan wajen, ma'ana ya gudu ta yadda sahabban manzo Allah sallallahu ba su same shi ba. To sai abun ya zama yaƙi. To amma kafin ya gudu dama ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman sa, yana neman sa. Ya taho da runduna za a tare su a ƙwace wannan kayan kasuwanci. Saboda haka sai ya aika ɗan aike je ya gaya mutanen Makka su zo su kare dukiyansu, Muhammadu da jama'arsa za su ƙwace musu dukiya. To shikenan suka kama hanya suna tahowa. To amma shi Abu Sufyan yana tafiya akan babbar hanya wanda za ta kai ka Makka, wanda kowa wannan hanya yake bi. To amma yana kaffa kaffa, ya leƙa nan dama dama hagu, yana ta tambaya har ya je wai samu wani mutum da ake ce masa Majdu bin Amr. Ya ce masa, kana da labarin Muhammadu da jama'arsa ta ina suke? Sai ce, a'a, ni ban ga wani mutum dai ya zo nan wanda ban san shi ba, amma na hango su mutane guda biyu suna haye da raƙumansu, sun je wancan wajen sun shayar da dabbobinsu. To amma ban san mutane nan daga ina suke ba. Shine Abu Sufyanu sai ya je wannan wurin inda suka shayar da dabbobinsu, don manzon Allah ne sassama da shi da Abubakar, su ma suna ɗan zagayawa su ga ta ina mutane suke. To raƙuma sun yi ba haya, raƙuma ne sun yi ba haya a wurin. Shikenan da ya je ya ramar masa ba hayar raƙumin, sai ya samu ƙwallon dibino. To sai gane wannan ƙwallon dibinon Madina ne. Sai ce haza min ala'if Yasriba, min ala'if Yasriba. Yace wannan yana daga cikin ingiricin Yasriba, wato Madina kenan. Saboda haka daga nan yanzu ya gane ta ina musulmi suke, ga dabbobinsu sun yi kashi a nan, wannan kashin na raƙuman Madina ne, domin sun ci ƙwallon dibinon Madina ne. Saboda haka sai ya juya ta wani ɓangaren ya samu ya gudu. To shine da ya gudu sai ya aikawa wato ainihin Abu Jahal, wato mutanen Makka kenan, cewa fa to shi fa ya samu ya kubuce, saboda haka suna iya komawa ba sai sun zo yaƙin ba. To shi kuma Abu Jahal ya ce bai yadda ba zai zo yaƙi, kamar da za mu karanta a can gaba. Saboda haka shi ya ce ba abin da zai hana shi ya zo yaƙi. Saboda haka ya zo ya iso har Badar, ya ce sai ya je Badar ɗin, wato ya abin nan ya sha giya, su sha giya a soke raƙuma, wato a soke musu raƙuma su ci, sannan ‘yan mata su yi musu waƙa kuma su yi rawa, domin Laraba su ji labarin cewa lallai sun zo wannan wajen sun fi ƙarfin Muhammadu da jama'arsa, wai sun fi ƙarfin musulmi sun juya. To wannan wani abu ne da Bahaushe ke cewa inda rabon za a sha duka bari ba ta maganin komai. Saboda haka ya ce zai jiyo wuri. Bayan wasu daga ciki sun masa tawaye, akwai wata ƙabila Banu Zuhra suka ce su kan ba za su je ba, su wajen 300 haka suka juya. Da su 1,300 ne, shikenan suka zama mutum 1,000. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta ƙoƙarin ya gane cewa wannan Abu Sufyan ya tafi ne ko yana nan, don abin da ake so shine a samu Abu Sufyan a ƙwace wannan dukiyar sai a koma Madina kawai, don ba a fito da shirin yaƙi ba. Amma Abu Sufyan sai ya wato ainihin kubuce, ya aika mutanen Madina cewa ya kubuce. To shi kuma manzo Allah sallama yanzu yana son, tunda ya ji labarin Abu Sufyan ya tafi, yana son ya gano cewa ta ina kuma su wa'annan mayaka na Makka suke, domin kar su zo su afka musu ta inda ba su sani ba. To ya ajiye rundunar yaƙi yana ta zagayawa shi da Abubakar, yana ta yawo, yana ta yawo. Sai suka je suka haɗu da wani tsoho, sai suka tambaye su, sai ya tambaye shi, ya ce masa kana da labarin mutanen Madina da suka fito yaƙin nan da ko mutanen Makka suna daidai ina?
Ya masa haka ne don ɓadda bami, kar ya gane cewa manzon Allah ne sassan. Ya ce, ina labarin mayaƙan nan na Madina da suka fito za su yaƙi da mutanen Makka, ina ko ne suke? Sai mutumin ne ya ce masa, to ba zan gaya maka ba sai ka gaya min kai ɗin daga ina kake, ko ɗin daga ina kuke. Sai manzo Allah sama sai ya ce, to muka gaya mana dai da inda suke ɗin, mu kuma sai mu gaya maka daga ina muke. Sai ce, to mutanen Madina an ce ranan kaza suka baro Madina, inda gaske ne wannan ranan suka baro Madina, to yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi daidai inda manzo Allah sallallahu alaihi ya aje rundunansa. Ya ce mutanen Makka kuma idan an ce sun taso ranan kaza, inda gaske ne, to yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi daidai inda mutanen Makka suke. Kaga wannan hasashe ne, wani ilimi ne na musamman, kamar yadda Abu Sufyan ya yi amfani da iliminsa na sanin dibinon, ƙwallon dibinon Makka, ya gane cewa mutanen Madina ne suka sha da dabbobinsu a nan. Shikenan kaga manzo sa yanzu ya gane cewa sahabbai suna al'udwatu duniya, su kuma yancan suna al'udwatul quswa. Shikenan sai juya zai tafi. Sai mutum ya ce, ah, baka gaya mana daga ina, baka gaya min daga ina kuke ba. Sai ya ce, nahnu min ma'in. Ya ce mu daga ruwa muke. Sai manzo sa sai ya juya, sai ya kama tunani, to wani ruwa? Ruwan Iraki ne ko ruwan ina? Bayan manzo sa ya tafi, ya masa tauriya ne, saboda waje anna min alma'i kullu shay'in hayy, kowane dan adam daga ruwa yake, ai da ruwa ka halice shi. To da haka sai ya ce daga ruwa muke kawai, shike ne ya tafi. Don kare ce daga Madina wani kuma ya zo bincike cikin mutanen Makka ya ce ai yanzu nan suka bar wurin nan. Shikenan sai ya bar shi da salati ko yana ta tunanin wani irin ruwa ne. To haka manzo Allah sallama wato ainihin yayi masa wayo. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku tuna lokacin da kuke kan tudu na kusa da Madina, su kuwa suna tudu na can nesa da Madina. Warrakabu asfala minkum, karabka su ne ainihin al'ir, fatake wanda suka ɗauko kayan kasuwanci daga Sham, wanda Abu Sufyan yake jagoranta, su kuma suna ƙasa da ku. Walau tawa'attum laktalaftum fi mi'ad, wato sun haɗu ne ba tare da sun yi alƙawarin mu haɗu a wuri kaza mu gwabza yaƙi ba. Ubangiji ta lace da alƙawari kuka yi ma ƙila da wani zai saba, amma Allah ta'ala walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah ya haka ne don ya hukunta wani abu wanda zai wato wanda zai aikata, shine don ya ɗaukaka musulunci da musulmi, sannan ya kaskantar da kafurci da kafurai. Kuma abin da ya faru a yaƙin Badar kenan. Ya za a yi ku kafurai kuna da yawa, wayannan yan kaɗan kuma su ci galba a kanku. Saboda haka wannan sai zame musu wato ainihin kaskanci da walakanta a idon wato ainihin duniya. Sannan sai ya ce saboda kuma wanda zai imani ya yi imani a bisa hujja, wanda kuma wato ba zai wannan, wanda kuma zai halaka ya halaka akan hujja, shine wanda zai yi imani ya san cewa lalle yaƙin Badar ya nuna musulmi suna nan akan gaskiya, lamarin su daga Allah ne. Wanda zai halaka kuma ya halaka ala basiratin, ya san kafiran Maka ba akan gaskiya suke ba, in ma zai bi su ya halaka to ya bi su ya halaka. Inna Allaha sami'un, Allah mai jin addu'o'in da kuke yi ne, da neman taimakon da kuke yi, da kuma neman ɗauki da kuke, Ubangiji ta'ala ya kawo muku. Sannan alimun, Allah ta'ala ya san halin da kuke ciki, kuma ya san cewa wato ainihin zai ba ku nasara, ya san halin da kuke ciki. To wannan yaƙin, wannan sahu da aka yi, wa'annan suna nan, wa'annan suna nan, shine farkon yaƙi. Manzala sasuma ya shirya wato ainihin rundunansa, ya ce ku tsaya a nan ku yi sahu, amma kada ku motsa, kada ku kai hari sai idan ni ne na gaya muku. Amma idan an kawo muku hari, kuka ga wasu za su kawo hari, to ku harbe su da kibiya, kar ku zare takobin ku sai dai idan sun zo sun haɗu da ku. Saboda kaga takobi ai na kusa ne ake sara da shi, amma kibiya kuma na nesa ne. Sai ya ba su ya je ya shiga wata rumfa da aka masa, shi da Abubakar, yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo masa ɗauki, yana ta roƙon Allah ya kawo masa ɗauki. To kafin nan sai wani mutum wato ainihin ya fito, ana ce masa Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi. Wani mutum ne wanda yake shiƙi, an riga an san shi tuntuni, to yana ɓangaren kafurai. Sai ya ce wallahi shi sai ya je ya sha ruwan da manzala suma ya tsare shi da sahabbansa ko kuma ya mutu. Domin manzala suma ya zo zai tsaya a wani wuri, so daga cikin sahabbansa ya ce, ya Rasulullahi, wannan Allah ne maka wahayi ka tsaya a nan, Mu sauke zango a nan, ko kuma da yaƙi ne, dabara ne na yaƙi? Ya ce dabara ne na yaƙi. Ya ce to in dabara ne na yaƙi, mu matsa can gaba mu je mu tare musu ruwa. Idan mun tafi gaba muka zauna, mu muna da ruwa, zai zama su kuma ba su da ruwa. Amma in muka je kafin ruwan, za su iya mamaye ruwan, mu kuma mu yi baya. To shine wannan mutumin Al-Aswad bin Abdul Asad ya ce wallahi sai ya je ya sha ruwan tafkin nan ko kuma ya mutu. Shine ya taho da burgansa da makamansa da barazanansa da ya zo ya tinkari sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sai ya je ya kutsa cikin su, ya je ya sha wannan ruwan. To shine sai na Hamza ya tare shi da wani duka, ya kwantar da shi a wannan wajen, kwantar wanda ya kusan mutuwa, amma duk da haka yana ja da gindi, yana rarrafe, yana ja da gindi, sai da ya je wannan ruwa ne, sai da ya je bakin wannan ruwa. To shine sai na Hamza ya sake masa wani duka, shi kenan ya kashe shi. To wannan shine farkon yaƙi. Daga nan mutanen Makka kaga abu bai fara musu da daɗi ba, abun ya fara da barna. To ana nan ana nan kuma sai wasu mutum uku daga kafirai, manya-manyan kafirai, sai suka fito mubaraza. Akwai wani abu da ake cewa mubaraza a yaƙi, shine wasu gwara za su fito a bas su kawai, kowa a bar shi da gabalinsa, wato da ɗan uwansa, su yaƙi a gawa zai kada wani kafin a fara yaƙin gaba ɗaya. To shikenan sai abun nan Utba bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a da Al-Walid bin Utba, su uku sai suka fito, suka ce wasu mutum uku su fito daga cikin musulmi. Shikenan wasu Ansarawa suka fito za su tare su, sai suka ce ku su wane ne? Suka ce su Ansarawa ne. Sai suka ce kun mana kaɗan, yan uwan mu Qurayshawa muke nema, muhajirun su fito. To shikenan sai suka ce Muhammadu ya fito musu da wasu guraza su gwabza da su. Shine manzo sama ya kalli Ubaida bin al-Harith ya ce tashi, ya kalli Hamza ya ce tashi, ya kalli Sayyidina Ali ya ce tashi, su tashi su je su tari wa'incan. To shine kowa sai je tari wato ainihin mutum ɗaya kowa daga cikinsu. Shi Ubaida bin al-Harith ya tari Utbah bin Rabi'a, Hamza ya tari Shayba bin Rabi'a, shi kuma Sayyidina Ali ya tari Al-Walid bin Utba. To da aka zo dama za a ba ku dama ne kowa wannan da shi da ɗan uwansa kawai, wannan haka da abun gwabza sa, ba mai shiga rundunar yaƙi, sun zama 'yan kallo. Ana farawa kan ai haka da haka, Hamza ya kalmashi nasa, Aliyu ya kalmashi nasa, ya kashe shi. To da an kashe Al-Walid bin Utuba da kuma Shayba bin Utuba. Amma tsakanin Ubaida bin al-Haris da kuma Utba bin Rabi'a, wannan ya ka takobi, wannan ya ka takobi, kowa sai ya sari, sai takobinsu suka saba. Saboda haka wannan ya sari wannan, wannan ya sari wannan, sai suka faɗi, sai ya zama na babu mai iya wani abu kuma a cikinsu. To shine da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali sai suka zo suka afkawa shi Utuba, sai suka kashe shi, wato suka ce ainihin Ubaida yaƙi kenan. Sai suka ɗauki shi kuma Ubaida bin Haris, shi kenan aka kawo shi cikin wato runduna, ya kama jinya har aka gama yaƙin Badar. Amma a ƙarshe kafin a koma Madina ya yi shahada da sababin wannan rauni. To wannan shine farkon wato ainihin yaƙi. To manzon sama da yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi nasara, yana cewa Allahumma wa'adaka allazi wa'adtani, ya Allah alƙawarin da ka mini, Allah in ka halakar da wa'annan musulmi ba za a bauta maka bayana, Allah ka cika min alƙawarin da ka mini. Har sai na Abubakar yana cewa ya Rasulullah ya isa ka, Allah ya ji ka, zai amsa maka addu'anka. Sannan sai Allah ta'ala nuna masa ga mala'iku suna zuwa, an aiko masa da rundunar mala'iku su taimake shi a yaƙi. To da haka da ya farka, yayi kamar yayi bacci, sai ya farka, sai ya ce abshir ya Ababakarin, haza Jibrilu ala sanahu naqaw, albishirinka Abubakar, wannan mala'ika Jibrilu ne, a bayansa akwai ainihin rundunar mala'iku, ga ƙura nan suna tayarwa da dawakai. Shi kenan sai fita yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a rusa taron kafurai, za a rusa su kuma za su juya baya dole su. Yana karanta wannan ayan har ya zo inda za a ya zo wajen yaƙin, wajen sahabbansa, ya ɗauki ƙasa a hannunsa, sannan ya watsa wa kafuran su 1000, ba wanda ƙasar bata shiga idonsa ba. To da haka duk ƙasar ta shiga idonsa, sai zama suna faman cire ƙasa a idonsu ne, ba maganar yaƙi ba. Manzon sama sai ya ce wa sahabbansa qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna wanda faɗinta faɗin samai da ƙasai. Ma'ana a tashi a kama gwabza yaƙi, duk wanda ya mutu aljanna zai tafi. Daga nan aka fara aka kama saran kafurai, musulmi na saran su, mala'iku na saran su, aka ci galba wato ainihin a kansu, musulunci ya samu ɗaukaka wato ainihin a wannan yaƙi ne. Saboda haka wannan yaƙi shi na farko babban yaƙi wanda musulunci ya ribare ni tsakanin su, ai wato tsakanin musulmi da wanda suke kafirai. Sai Allah ta'ala ya ce
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Ubangiji ta ce iz yurikahumullahu fi manamika qalila. Ka tina lokacin da Allah ta'ala yake nuna maka wa'annan mayaka kafirin Makka Qurayshawa fi manamika a cikin baccinka qalilan yan kaɗan. Wato manzo sama yayi mafarki an runa masa rundunan Makka wanda za su zo su yaƙe shi, amma sai aka nuna masa su ‘yan kaɗan ne ba su da yawa. Ba don komai ba, don wannan ya zaburar da shi da shi da sahabbansa su fita yaƙin ba tare da sun ji tsoro ko shakka ba. Wannan ma wata ni'ima ne. Idan za ka yi faɗa da mutum, Allah ya nuna maka shi ɗan ƙarami ne, to kaga za ka gani za ka kalmashe shi kawai. Walau arakahum kathiran, da Allah ta'ala ya nuna maka su a matsayin runduna ne masu yawa kamar yadda suke mutum 1000, da a dubun aka nuna maka su zafashintu, da kun ji tsoro, da kun tarwatse, wala tanazatun, da kun yi ta yin jayayya fil amri a cikin al'amari. Wato da kun dinga jayayya cewa wai kuna wasu suna cewa wayannan mutanen sun fi ƙarfin mu, kar mu je mu tinkare su, ba za mu iya da wayannan mutanen ba. Da haka za ku yi ta yi, amma sai Allah ya nuna maka ƴan kaɗan ne mutanen za ku iya kurmushe su. Sai ya ce walakin Allah sallam, sai dai Allah ya kuɓutar da ku, sallamakum, ya kuɓutar da ku daga wannan jayayya da wannan tsoron duk ba a same shi a cikin ku ba, domin kuna tamanin mutane yan kaɗan ne ba su da yawa. Sai ya ce innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah ta'ala masanin abin da ke cikin kiraza ne, ya sa abin da ke cikin ƙirjin kowa. To wayannan mutanen yanda manzala sa sama ya san yawan su shine lokacin da sun zo sun taru, manzala sama shi ma ya taru da jama'ansa, amma ana ta yawo dai a ga ta ina suke daidai ina ne. Sai dina Ali da shi da wasu mutane suna yawo, sai suka samu samari guda biyu suna ɗiban ruwa a wata rijiya, sai suka kamo su suka zo da su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka samu manzon sama yana sallah, sai suna tambayan su daga ina kuke, ku su waye ne? Sai suka ce ai su mutanen Abu Jahal ne wanda suka zo yaƙi daga Makka, sun zo ne su ɗiba musu ruwa suna shayar da su. Su kuwa su sai na ji suna cewa ƙarya kuke, kuna cikin mutanen Abu Sufyan. Saboda su burin su a samu jama'an Abu Sufyan kai kwaso wannan dukiya. Sai suka ce a'a, sai suka buge su, sai suka buge su, sai suka ce su suna cikin mutanen Abu Sufyan, sai suka ƙyale su. Manzo Allah sallallahu da ya gama sallah sai ya kira su, sai ya ce to wayannan samarin sun gaya muku gaskiya kun buge su, sun muku ƙarya kun ƙyale su. Yace suna cikin jama'an Abu Jahal ne, mayaka ne, ba sa cikin wancan fataka. Shikenan sai manzo sama sai kawo musu interview, daidai ina kuke kaza, ina suke kaza, me kuke musu, ga abin da muke muku, muke musu. Sai ya ce to su nawa ne su Abu Jahal da jama'arsa, mutanen Makka su nawa ne suka zo wannan dagar, wannan yaƙi? Sai samarin nan suka ce wallahi ba mu san su nawa ba ne, amma dai abin da muka sani kullum ana yanka raƙumi 9, wata ran a yanka raƙumi 10, abin da suke ci kenan, wata ran raƙumi 9, wata ran raƙumi 10. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce to suna tsakanin 900 zuwa 1000, sai faɗi adadin su. Kaga hasashe kenan. Saboda haka kowane mutum 100 zai ci raƙumi ɗaya, raƙumi ɗaya zai ƙosar da mutum 100. Saboda haka aka gane adadin su. To amma a cikin bacci an nuna masa ba su wuce mutum 70 ba ko mutum 100, aka nuna masa. To za a nuna masa mutum 1000 ne, ila da za a ji tsoron tinkaran yaƙi, amma aka nuna musu ‘yan kaɗan ne. Saboda haka to shine a nan Ubangiji ta'ala yake cewa Allah ta'ala yana nuna maka su a cikin bacci cewa ‘yan kaɗan ne, da zai nuna maka su kuna da yawa, ka gaya wa sahabbanka, ila da ku ji tsoro sannan ku dinga jayayya a cikin wannan al'amari. Allah ta'ala ya san me ke cikin zuciyarsu, ya san da su faɗi haka. To duk lokacin da wayanda za ka yi rikici da su suka zama ‘yan kaɗan ne, ai kana ganin damansu, amma suka zama masu yawa akwai shakka a ciki. To in Allah ya nuna maka ‘yan kaɗan ne, to ya taimake ka ne, domin ka zama jarumi, ya zama babu tsoro a tare da kai. Sai Allah ta'ala ce wa in yurikumuhu,
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji ta lace wa in yurikumuhum, ka tina lokacin da Allah ta'ala yake nuna muku su, idhil taqaitum, yayin da kuka haɗu, fi ayunikum, a cikin idanunku, qalilan, yan kaɗan. Wannan kuma a zahiri ba a bacci ba. Lokacin da suka zo za a yaƙi, Allah yana nuna muku cewa yan kaɗan ne wayannan mutanen lokacin da kuka zo wato ainihin yaƙi ne. Wannan shi ma domin ku samu ƙwarin gwiwa na yaƙansu. Sannan wa yuqallilukum fi ayunihim, yana karanta su, shi Ubangiji ta'ala yana karanta su, yana karanta ku fi ayunihim, a cikin wato idanun kafurai. Su ma kafuran sai suke ganin ku yan kaɗan, amma kafin a fara yaƙi. Allah ya yi haka ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, don Allah ya hukunta al'amarin da zai faru. Su ma kafiran da Allah zai nuna muku, zai nuna musu su kuna da yawa kafin yaƙin, da za su juya ba za su yaƙin ba. Amma ku ɗin ma sai suke ganin ku ƴan kaɗan ne za su iya kurmushe ku, shi yasa suka ƙi su juya. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah subhanahu wataala ake mai da al'amura. To su sabon manzala sa sama tun farko kaɗan ake nuna musu kafirai, kafirai ƴan kaɗan ne, kuma da aka zo yaƙin ma ƴan kaɗan suke ganin su don su samu ƙwarin gwiwan yaƙansu. Amma su kafirai kafin a zo girkin yaƙin suna ganin sabai ƴan kaɗan ne za su kurmushe su. Amma da aka fara yaƙin fa, to Allah ta'ala ya nuna musu kafirai, musulmi sun ninka kafiran. Ba su 1000 ba ne, to Allah ya nuna musu sun kai 2000 su musulmi, alhalin su 300 ne. Don me? Saboda su ji tsoron musulmi. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratu Ali Imran, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlihim ra'y al-ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah ta'ala ya ce wato haƙiƙa akwai aya a cikin jama'u guda biyu da suka haɗu, su ne rundunar musulmi da rundunar kafirai. Ɗaya jama'an tana yaƙi ne fi sabilillah, su ne musulmi. Wasu jama'an, sauran jama'an kuma kafirai ne, suna yaƙan musulmi, amma suna ganin musulmi sun ninka su gida biyu. Yarawnahum mislaihim ra'ayal aini, a ganin ido, amma a haƙiƙa ba haka ba ne. Haka Allah yake nuna musu su cewa fa sun ninka su, domin me? Domin a samu galba, domin a samu galba a kansu su karya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana ƙarfafa bayinsa ko wanda ya ga dama da nasararsa. Sannan a cikin wannan Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi ko kuma akwai izina ga waɗanda wato ainihin suke da lura. Sai Allah ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wata runduna ta yaƙi, fasbutu, ku tabbata, kar ku ce za ku gudu. Wazkurullaha, ku ambaci Allah ta'ala kasiran mai yawa, la'allakum tuflihun, domin ku rabbanta. Wato idan kuka haɗu wato a wajen yaƙi tare da kafurai, to ku tabbata, kar ku ce za ku gudu, ko da za ku yi shahada ne. Amma ga laƙani nan, ku dinga ambaton Allah da yawa, in kun yi haka za ku rabbanta, wato za ku yi nasara. Shine ku dinga yin addu'o'i, ku dogara ga Allah ta'ala, kuna ta addu'a kuna ambaton Allah, Allah ta'ala zai ba ku nasara. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sama yana faɗa a cikin wasu yaƙoƙa da yayi, yana cewa ya ayyuhan nasu la tatamannaw liqa al-aduwi fa idza laqitumuhum fathbutu. Ya ku mutane, ya ku mutane, kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, kar ku yi burin yaƙi. Amma idan kuka haɗu da abokanin gabanku, ku tabbata kada ku gudu. Wa'lamu anna aljannata tata zilalis suyuf, ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwan takuba. Ma'ana wannan takobin da kuke gani yana ƙyalli a saman ku, to in ainihin takobin ya sare ka, aljanna zaka tafi. Saboda haka kar ku gudu lokacin da aka fara yaƙi, amma kar ku yi burin yaƙin kuma kafin ya zo.
Aljanna tana ƙarƙashin wato ainihin takuba. Sai manzo sun sai ya tashi ya kama addu'a: Allahumma munzilal kitaba, Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazim al-ahzabi ihzimhum wansurna alaihim. Ya Allah, wanda yake saukar da littafi, mai gudanar da hadiri ko gizagizai ko kuma gajimare, ya wanda yake rusa rundunan kafurai a wajen yaƙi, ka rusa mana su, ka taimake mu a kansu. So da haka abin da ake buƙatar mayaƙa su yi ta kenan, su yi ta zikiri, suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya ba su nasara. To sai kaga Allah ta'ala ya ba su nasara. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Jama'a yan kaɗan suna iya rinjaye jama'a masu yawa da izinin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce:
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ta ce wa ati'u Allah, ku bi Allah, wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, ku haɗa kanku, ku tinkari kafurai, za ku ci galba a kansu. Wala tanaza'u, kar ku dinga jayayya, fatafshalu, sai ku yi rauni, wa tadhhaba rihukum, kuma ƙarfin ku ya tafi. So da haka duk lokacin da musulmi ba su haɗa kansu ba, to ƙarfin su raguwa yake yi. Idan sun haɗa kansu kuma suna ƙara ƙarfi ne. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Ubangiji subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri da taimakonsa, zai taimake su. A nan Allah ta'ala yana kiran musulmi su bi Allah, su bi manzala sallallahu, su haɗa kansu. Idan suka tsaya jayayya ba su haɗa kansu ba, to za su yi rauni kuma ƙarfin su zai tafi. To wannan shine abin da ke tafiya a duniya. Da can musulmi daula ɗaya suke da ita, amirul mu'minin guda ɗaya ne, Abubakar, sannan Umar, sannan Uthmanu, sannan Aliyu, har aka tafi daula Umawiya, su Muawiya bin Abi Sufyan da sauransu. Amma ana tafiya, ana tafiya, bayan daula Umawiya an yi daula Abbasiya, an yi daula Fatimiyya. Daga ba sai aka kakkasa duniya, sai ta zama duwailat. Bayan an rusa daula Usmaniya sai ta zama duwailat, kowace ƙasa da shugabanta. Da shugaba ɗaya ne duk duniyan musulunci gaba ɗaya. Kaga suna da ƙarfin da za su iya tinkaran kowane kafuri. Kafurai ba su da wani shauka, ba su da wani ƙarfi. To amma sai aka zo aka kakkasa duniyan, aka yi yaƙin duniya na farko da na biyu, sai aka kakkasa kowanne akwai me, akwai shugabanci. A yankin nan a ce ƙasa kaza ne, ga shugaban ƙasansu, a yankin nan a ce ƙasa kaza ne, shine duwailat. To wannan shi ya kakkasa wato ainihin kawunan musulmi, ya rarraba kawunan su, ya zama ba su da haɗin kai. Sai ya zama li kulli jama'atin fina imamun walakin jami'a bila imami. Wato kowane jama'a suna da shugabansu, amma an duba kuma duka ma ba mai shugaban. To sai ya zama babu haɗin kai wanda za a iya tinkaran kafurai a ci galba a kansu. Kai sai ya zama da ma kafuran ma sun fi ma musulmin haɗin kai. Don yanzu abin da yake tafiya a duniya kenan. Musulunci yana cewa a haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarrabu. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinat. Kar ku zama irin Yahudu da Nasara wanda suka yi ta sabawa bayan shaidu, bayan hujja ta zo musu. To yanzu sai ya zama da Yahudu da Nasara sun haɗa kansu wajen yaƙan musulmi, su kuma musulmi ba sun kasa haɗa kansu. Shi ne yake cewa bahastu anil adyani fil ardi kulliha wajubtu biladallahi gharban wa mashriqa wa lam ara kal Islami ad'a li ulfatin wala mithla ahlihi ashadda tafarruqa. Yace na zagaye duniyan nan gaba ɗaya, na je bangonta ta yamma da bangonta ta gabar, ban ga wani addini da yake kiran mutane su haɗa kai irin addinin musulunci ba. Yace amma ban ga mutane masu tsananin rarraban kai irin musulmi ba. Saboda haka kansu a rabe yake. Shi yasa Allah ta'ala ya ce abun nan kafurai kansu a haɗe yake. Illa tafaluhu takun fitnatun. Me farkon aya ne?
الذين كفروا بعضهم
Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Saboda haka kafurai wanda suka kafurta shashin su masoya shashi ne.
Kansu a haɗe yake. In ba ku yi haka ba, to za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu ɓarna. So da haka raga ana gaya mana cewa ba mu yi koyi da kafurai, mu yi koyi da kafurai wajen haɗin kai. Alhalin mu ne ake kira mu zo mu haɗa kanmu ne. Da kan yake haɗe, kafurai suna tsoron musulmi. Yanzu da kan yake rarrabe, kafurai ba sa shakkan musulmi. Saboda haka duk wanda suka raba kansu, to sun samu rauni. To shine Allah ta'ala yake cewa wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, sai ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, kuma ainihin ƙarfin ku ya tafi. Rihukum a nan ƙarfin ku ake nufi. To menene zai haɗa kan mutane? Shine adi'ullaha wa adi'ur rasul. Bin Allah da bin manzon Allah shi zai haɗa kan mutane. Shi yasa aka fara da wa adi'ullaha wa rasulahu, sannan ka aka ce wala tanaza'u. A sai alkitabu was sunna shi yake haɗa mutane, alqur'ani da hadisi. Shi yasa da Allah ta'ala ya sai ce wa adi'u Allah wa adi'u rasulahu wa ulil amri minkum, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah da shugabanninku da malamanku. Idan kuka yi jayayya akan wani abu, kuka kasa fahimtar juna, to ku koma Qur'ani da hadisi, ku koma wajen Allah da manzon sama. Shine alqur'ani da sunnar manzon sama, ita ne za ta haɗa kansu. Amma babu wani haɗin kai da za a ce wai a bar Qur'ani da hadisi a gefe a ce kuma za a haɗa kai. Sai dai a haɗa baki, amma ba haɗin kai ba, sai dai haɗin baki. To shi wannan ne yasa kaga bayan da za a yi Ahlus sunna da yan bid'a su haɗa kai, bai yiwuwa. Sai ran da yan bid'an suka bar bid'a suka dawo Qur'ani da hadisi, shikenan Allah ne zai haɗa mu da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Amma ba abin da ɗan bid'a yake so shine ni in bar alqur'ani da hadisi in zo na bi ra'ayinsa, in zo in bi shehinsa, in zo in bi waliyinsa, ko da ya saba Qur'ani da hadisi. Kaga ba zai taɓa yiwa ba. Allah ta'ala cewa in mun yi jayayya mu koma Qur'ani da hadisi, shikenan. Idan aqidar mu ɗaya, daga alqur'ani da hadisi muke ɗaukowa, babu maganar musaba. Amma ni ina ɗaukowa da Qur'ani da hadisi, kai kuma kana ɗaukowa daga shehuninka, to kaga bayan da za a yi mu daidaita. In ko nace ma mun haɗa kai, to munafurci ne wannan. Sai dai idan mutum wani daga cikin mu zai bar ra'ayinsa, amma matuƙar kowa yana inda yake, to babu wani haɗin kai da za a samu. Sai dai za a iya haɗuwa a yi aikin gayya in ana son a taimaki mutane ko a tattauna kan wani abu, wannan za a iya. Amma a ce wai a daina jayayya, har ka ji ana cewa wai mutum ya daina wa'azi yana cewa shirka da bid'a wannan zai kawo rarrabuwan kai. To kaga wannan bai ma fahimci inda addini ya dosa ba. Tunda Qur'ani ya yaƙi shirka da bid'a, hadisai manzo zuma sun yaƙi shirka da bid'a, sai ka daina yaƙan shirka da bid'a, to me za ka yi kenan? Ai sai dai ka daina karantarwa. Shikenan sai ka ce kowa duk abin da yake a kansa daidai ne. Kaga wannan munafurci ne, munafurci ne. Ba kana son ka dora mutane akan wato ainihin shirya ba ne. Ubangiji ta lace kar ku yi rauni, ku yi haƙuri. Wasbiru ala shada'idil harbi wa ahwaliha, ku yi haƙuri akan tsanance tsanance na yaƙi da tsorace da tsorace na yaƙi. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, ma'ana zai taimake su, zai taimake su. In dai ka haƙura ka bi addinin Allah, Allah zai taimake ka akan abokanin gabanka. Sai Allah ta'ala ya ce
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ubangiji ta ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kar ku kasance kamar wayanda suka fito daga gidajensu, su ne Qurayshawa wayanda suka baro Makka suka zo Badar da su yaƙi musulmi. Kar ku zama irin su. Badaran, saboda girman kai, wato sun fito suna takama suna girman kai. Wari'a annasi, da nuna mutane cewa su masu ƙarfi ne. Wa yasudduna an sabilillah, suna hana bin tafarkin Allah, suna hana yin imani. Kar ku zama irin su. Wallahu bima ya'maluna muhit, Allah mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa, kuma zai kama su, zai musu mummunan sakamako. Wannan siffa ne na su Abu Jahal lokacin da suka baro Makka, suna tsakiyar tafiya, Abu Sufyan ya tura musu dan aike cewa fa to ni kan na samu na kuɓuta, yanzu ina hanyar Makka tare da dukiyanku, kuna iya komawa. Sai aka karanta wasiƙa, shikenan sai Abu Jahal ya ce shi sai dai a tafi yaƙi. Wasu daga cikin jama'ansa suka ce a'a, su ba za su tafi ba.
Akwai al-Akhnas bin Sharik, yace shi sam bai kamata a je yaƙin nan ba, tun da dama don a kare dukiya ne, to dukiyan an same ta, dukiyan bata kubuce ba, me za a je a yi? Shi kuma yace bai zai yiwu ba. To akwai wasu kabila Banu Zuhra suka ce to babu mutum ɗaya mu da daga cikin mu wanda zai je wannan yaƙin, za mu juya. Haka nan suka juya su wajen 300. Kaga daga nan aka samu gibi. To shi Abu Jahal me yasa shi bai juya ba? Bataran, saboda girman kai. Me ma'anar girman kai? Manzon sama ya fassara shi batarul haqqi wa ghamdun nas. A gaya maka gaskiya ka ki karɓa da kuma rena mutane. Saboda haka shi baya son gaskiya kuma ya rena sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yace shi ba inda zai je sai ya je yaƙin, sai ya je Badar da shi da jama'arsa. Yace za mu je mu sha giya, a yanka mana raƙuma mu ci, ‘yan mata su yi mana waƙa mu yi rawa, Laraba su ji labari mun zo wannan wurin mun yi sharholiyanmu, mun shakata, mun juya mun tafi, mun fi ƙarfin Muhammadu da jama'arsa. Wannan girman kan ne yasa shi ya je, bai san cewa ajalinsa yana wajen ba, ai bai dawo ba. To kaga badaran kenan. Sannan wari'a annasi da dariya wa mutane. Me riya wa mutane? Wai Laraba su ji labarin wai shi mai ƙarfi ne, ya zo ya yi abin da ya ga dama ya juya ya tafi. To da haka ga riya ne kenan yake yi don a ce shi ma jarumi ne ko shi ma wani abu ne. To kaga inda rabon za a sha duka ne, bari ba ta maganin komai. Saboda haka sai suka je wurin wannan yaƙin, kuma Allah ta'ala ya ajalin su. Kuma za su ya ce kada ku yi haka, mana kar ku zama masu girman kai, kar ku zama masu riya, wa yasudduna an sabilillah, suna hana bi tafarkin Allah. Kar ku zama masu tsarewa gabarin tafarkin Allah, ku hana mutane imani. A'a, ku kira mutane zuwa ga imani. Sannan wallahu bima ya'maluna muhit. Da Allah ta'ala ya ce yana kewaye da abin da suke aikatawa, ma'ana zai musu mummunan sakamako akan wannan. Kuma tun a Makka ya nuna musu, tun a Badar ɗin kai gashi dai an kakkashe su, amma kuma sakamakon bai kare ba. Idan an je lahira kuma akwai me? Akwai azaba babba na cutar da musulunci da suka yi da rashin imani da suka yi. Ubangiji ta'ala yana yin kashedi cewa kada mutum ya zama haka. Kar ka zo mai girman kai, kar ka zo mai riya, kar ka zama mai saddu daga addinin Allah, ka hana abi addinin Allah ko baka bi ba. In kai haka Allah zai kama kai, ɗanɗana maka kuɗanka tun a nan duniya. In kuma a duniya bai kama ka ba, zai kama ka a lahira, ko kuma duka guda biyu, duniya da lahira. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe addinin mu. Sai Ubangiji ta ce:
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Ubangiji ta ce wa iz zayyana lahum shaytanu, ka ambaci lokacin da shaytan ya kawatawa kafirin Makka a amalahum, ayyukansu, wato shirin da suka yi da su yaƙi musulmi. Shaytan ya zo ya ta zuga su, ya ta zuga su. Wato akwai wata ƙabila Banu Kinana wanda suke tsoronta, ko Banu Bakra. To sai shaidan ya ce musu, a'a, ni zan taimake ku, ni ne shugaban wannan ɓangaren gaba ɗaya. Sai zo musu a suran Suraqatu bin Malik. Saboda haka wa'annan babu, ba ku da matsala da wa'annan, ku je ku yaƙi, za ku ci galba. Shine ma'anan wa iz zayyana lahum shaytanu amalahum. Ka tina ko ka ambaci lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, ayyukan kafurai kenan. Yace abin da kuke daidai ne, yawa gara ku je ku kurmushe su a huta da su. Lokacin Suraqatu bai musulunta ba. Wa qala, sai yace la ghaliba lakum al-yawma, yau ba mai rinjayan ku, minan nasi, daga cikin mutane, wa inni jarun lakum, ni mai lamunce muku ne wannan, na lamunce muku, ni da kabila na duk za mu taimake ku. To da haka babu wani wanda zai ainihin rinjaye ku a wannan wajen. To da haka za ku ci galba akan musulmi, ku je ku yaƙi. Haka shaidan ya dinga zuga su, shaidan ne amma da suran mutum, ya dinga angiza su, yana zuga su. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da jama'u biyun suka ga juna, Wato an zo za a gwabza yaƙi, ya kai su ba har fagen yaƙi, har gashi nan za a zo a gwabza, musulmi suna ganin kafurai, kafurai suna ganin musulmi, za a fara gwabza yaƙi. To yayin da jama'u biyun suka ga mutane, suka ga juna, to na kasa ala aqibaihi, sai juya akan dugadugansa, wato sai juya ya gudu ya bar wajen yaƙin. Suna ta cewa Surakatu ina zaka je, Surakatu ka ce zaka taimake mu, ina? Sai gudu yake ta yi kawai, su sun ɗauka Surakatu ne. Wa qala, sai ce musu inni bari'un minkum, ni fa na muku tawaye, ba ruwana da ku. Ya kai su ya baro su kenan, ya loba su ya baro su. Inni bari'un minkum, inni ara ma la tarawna, ni fa ina ganin abin da ba ku gani. Ya ga mala'iku ne, saboda haka shi ya ga mala'iku, amma su ba su ga mala'ikun ba a lokaci. Saboda haka da aka zo jama'un suka ga juna, rundunar yaƙi, musulmi suna ganin kafurai, kafurai suna ganin musulmi. Shaiɗan yana ɓangaren kafuran, amma sai ya hango mala'iku sun zo za su taimaki musulmi. To da ya gansu sai ya ruga da gudu. To shine yake cewa inni ara ma la tarawna, ni fa ina gani abin da ba ku gani. To su ma kafirai za su ga mala'ikun, amma sai an fara gwabza yaƙi, domin in kafin a fara ne su ma za su gudu yadda shaidan ya gudu, ai kaga ba za a halaka su ba. Saboda haka sai yaƙi ya rincaɓe yadda ba za ka gudu ba, sannan zai ga mala'iku. Su kuma musulmi ba za su ga mala'ikun ba, saboda in sun gansu kuma za su tsorita, su kuma za su ji tsoro, jikinsu zai rauni. In ka ga mala'ika dole hankalinka ya tashi. Saboda haka su ba sa ganin mala'ikun, sai dai suna ganin ganan wuya an sare ta, ba takobinka ne ya sare ba, ta ga mala'ika ne ya sare wuya. To amma kafurai kuma da su ga mala'ikun a lokacin da ake yaƙin, domin su girgiza su, su tsorita su. Shi yasa a yaƙin Badar ne mala'iku suka bugi kafurai, amma a yaƙin Ahzab sun tsorita su ne kawai, sun gan su ne kawai suka tsorita. Haka nan a yaƙin Hunain. Shi yasa lokacin da maza su ya zo yaƙin Hunain, akwai sababbin musulunta a yi, wanda suka musulunta a Makka mutum 2000. An zo ana gwabza yaƙin Hunain, mala'iku sun zo, sai wani yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa abun nan, yana cewa ga nan mala'ika yana gani. Sai manzo Allah sai bugi ƙirjin sai ya ce Allahumma hdihi, ya Allah ka shirye shi. A sai imani bai gama shigansa ba. Manzo Allah yana masa wannan addu'a sai ya daina ganin mala'ika, saboda ai ganin su tashin hankali ne. To shi shedan da ya gani sai hankalinsa ya tashi. Ana cewa Suraqatu ka ce zaka taimaka mana, ina zaka je? Sai gudu yake yi, ina cewa wallahi ina ganin abun da baka gani. Inni bari'un minkum, ni ba ruwana da ku. Inni ara ma la tarawna, ni ina gani abun da ba ku gani. Inni akhafu Allah, ya ce fa ni fa ina tsoron Allah. Amma kun san wani irin tsoron Allah yake yi? A yana tsoron kada Allah ya halakar da shi a wannan ranar. Domin ai shaidan ya roki Allah ta'ala ya jinkirta masa har ranar da za a tashi a kiyama ko? Eh, qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin. So da haka an zaura an amsa masa addu'ansa, sai duniya ta zo tashi za a karɓi ransa. To yanzu me yasa ya ce yana tsoron Allah? Ma'ana yana tsoron karfa tashin duniyar ne ya zo. Tsabar abun da ya gani abun tsoro shine yake cewa Allah yana tsoron Allah kar ya azabtar da ni. Wato yana tsoron kada ya zama duniyar ne ta zo tashi ma kawai halakansa ya zo. Shine ma'anar inni akhafu Allah. Yace wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai yi musu hukuma. To kaga wannan shedan ya loba su ne ya baro su. Ku zo ku tafi, zan taimake ku, zan taimake ku, sai da ya je kai su inda za su halaka, sannan sai ya zaɓe. Shi kenan shi yana iya gudu, domin suna ganin sa yana gudu, yana gudu har ya je fada cikin kogi, har ya fada cikin kogi. Saboda ai inda aka yi wannan yaƙin akwai kogin Maliya a wajen, kogin Yambo, sunan garin Yambo a yanzu, reshe ne na Maliya. Saboda haka aka yi dinga gudu, yana gudu har ya je fada cikin kogi kawai ya bace. So kuma suna nan sun shiga uku, aka dinga dukan su, mala'iku na duka, musulmi na duka. To haka shaidan yake wa mutum, sai ya loba ka, in ya loba ka sai ya zame ya barka. Kamar sali shaidani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kaman shaidan ne zai ce ka kafurta, sai ka kafurta sai ce a ni fa ba ruwana da kai, ni ma ina tsoron Allah, ni ma ta kaina nake yi. To duk sabon Allah da kaga mutum yayi, to shaidan ne ya loba shi yayi, amma shaidan kuma sai ya dawo baya. Shi dama abokin mutuwa yake nema. Allah ta'ala riga tsine masa, ya tabbatar wutar jahannama zai tafi. To yanzu me yake nema? Abokanin mutuwa. Saboda haka ya riga ga Ubangiji ta'ala la ughwiyannahum ajma'in, zai ɓadda mutane gaba ɗaya. Allah ta'ala ce bai isa ya batar da mutane duka.
Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa la tajidu aktharahum shakirin. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Zai ji ta gaban su, ta bayan su, zai zauna ta farkin Allah, ya tsaya a wurin ya hana mutane wucewa. Allah ta'ala ya ce bayi na tsarkakakku su kan ba za ka iya wa. So da haka akwai wanda ya fi ƙarfin shaidan ko? Eh, ana yakansa ne, yana fi ƙarfinsa. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi. So da haka in ka riga ka yaƙe shi, makaman yaƙansa shine bin Allah da bin manzala sallallahu alaihi wasallam. So da haka in ya ce kai, ka ce ba zan yi ba, shikenan. Ai dole kanwar naƙi ne ko? Kuma ya zaka dole in kaki ba yanda iya, naƙi ita ne a sama akan dole. Wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusa fattahimi fala tudi minhuma hakman wala adalan wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal adali wal hakami. So da haka kar ka ka saba wa shaytan, kar ka yadda ka bi shaytan. Wala tudi minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasm wal hakam. Karka bi mai husuma, shine ranka wanda zai riya maka abu, shaidan ya yanke maka hukunci. To kar ka yadda da wannan. So da haka duk wanda ya bi shaidan ya sani shaidan yana kai shi ya baro shi. Kamar yadda ya kai mutanen nan Badar, ya kai su wajen halaka suka halaka ya dawo, to haka yake kai ka wajen sabawa Allah, ya kai ka gidan mata, ya kai ka wajen ta'addanci, ya kai ka wajen cin haramun. Haka zai yi ta kai ka gidan giya, shaye-shaye, sai ya loba ka sai ya baro ka. Dama kuma yana neman abokanin mutuwa ne. Sai kun je lahira ku je ku shiga wuta tare. Hizbu shaidani kenan, ka zama cikin rundunar shaidan. To don aka je cikin wutar jahannaman ma, aka je aka shiga wutan, yan wuta suka shiga wuta, shaidan yana hawa kan mimbari ya huɗu ba kusan da wannan, amma hudubar ta tawaye ne. So da aka je zo ya hau kan mimbari ya tattara jama'ansa yan wuta, sai ya ce to ku saurara ku ji. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ce yayin da aka hukunta al'amari, yan aljanna suka tafi aljanna, yan wuta suka tafi wuta, shaidan yana hawa kan mimbarinsa sai ya gaya wa yan wuta inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, kuka ƙi ku bi, ni ko na zo na muku alƙawari na ƙarya, kuka zo kuka saba wa Allah subhanahu wataala, ni kuma na saba muku alƙawari. To da haka nace zan kai ku aljanna, ku zo ku bi ni, shikenan da kuka biyo ni kuma na zo na kawo ku wutar jahannama. Shine abin da shaitan yake nufi. Allah ya muku alƙawari in kun bauta masa kuka yi tauhidi za ku shiga aljanna, ni sai kuka ƙi ku bi nasa, ni ko na muku alƙawari in kun biyo ni nan ne za ku shiga aljannan, sai na saba muku alƙawari. Sai ce to ni ba tilasta muku na yi nace dole sai kun bi ni ba, ko kuka ga dama kuka bi ni. Saboda haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya, ni ba zan iya taimakon ku ba in fitar da ku daga wutar jahannama, kuma ba za ku iya taimakon na ba. Saboda kaga an gama kenan kawai. Yace to ba ruwa na da ku, saboda haka za ku zauna a cikin wutar jahannama ko azzalumai ne. Wannan abin da shaitan zai maka kenan, ya gama loba ka, ya gama shigar da kai, sai ka je lahira ya yi maka tawaye, ya maka dariya. To da shi ya ɗauka shi kaɗai ne zai shiga, domin shi aka fara tsinewa, shi ne farkon ɗan wuta shaitan. To kaga zai ce a bai tafi shi kaɗai ba, gare ya nemi abokanin mutuwa wanda za a je a tafi. To da haka ya tattara ya tattara, shine sai ya je ya samu waɗanda za su zauna a wutar jahannam. To su ne jama'ar shaitan kenan. Ka san Laraba sun ce al-mushkilatu idza ammat khaffat, ita masifa idan ba kai kaɗai ba ne ta fi sauƙi, amma an ce kai kaɗai ne, yanzu a ce kowa lafiyansa kalau, kai ne mara lafiya a gari na, abun sai ya fi damun ka. Kowa mai arziki ne, kai ne kawai talaka, abun sai ya fi damun ka. Amma in talakawan suna da yawa, wancan ma talaka ne, sai ka ga abun da sauƙi, wancan ma bai da lafiya.
In an zo ana gaishe ka ce wallahi haka wani ma yake fama bai da lafiya, shi ma ke ta fama bai, sai ka ji abin da sauƙi. Baka da abin da zaka ci ko ne ko wallahi haka wani ma jiya kwana yi, wallahi ma kwana muka ba mu ci abinci ba. Abubuwa sun yi tsada, ni wallahi mota na yanzu na ajiye ta, ni na hakura ma a caba nake hawa. Sai ka ji abin da sauƙi, kai ma da baka samu na mai na motar ka ba, baka da na mai. Shine almushkilatu idza ammat khaffat kenan. Saboda haka mushkila in ba kai kaɗai ba ne ta da sauƙi. To abin da shaidan yayi kenan, sai dinga ɗebo jama'a kawai yana sa su a wuta, yana ta ɗebo abokanin tafiya. Yanzu gashi har ya sa ma yana musu lacca a can, yana tattaunawa da su. To inda shi kaɗai ne fa ihun ka banza kenan, ba mai sauraron sa. Saboda haka ka guji shaidan, ka nisanci shaidan, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaidan zai kai kai baro ka ne. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.